Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Assalamu alaikum 'yan tsakar gida. Da farko ina mai miƙa dubin godiya ta a gare ku bisa ga yadda kuka amshi wannan tsari da na zo da shi da hannu bibbiyu, wato tsarin wannan sabuwar manhaja da na kawo a tashar Tsakar Gida. Tabbas kun yi halacci da karar da kuka saba. Na ga yadda da daman ku suke tururuwar sauke wannan manhaja, haka zalika na ga sakonnin fatan alkhairin ku a ɓangaren comment, wanda mafi akasari kuna yaba tsarin da aka yi wannan manhajoji. Sai dai kuma kalilan suna korafin rashin samun damar sauke wannan manhaja, wanda kuma mun bi ta'allaka hakan da laifin wayoyin da suke amfani da shi. Amma kuma ga wanda suke da wayannan matsaloli, za su iya tuntuɓar mu ta sashen Instagram, mu tattauna da su domin gano irin matsalar da suke fuskanta, wanda inda akwai hanyar da za mu bi wajen daidaita musu al'amuran, za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Allah ya bar ƙauna yan tsakar gida. Kamar yadda kuka saba karɓar duk abin da na zo da shi da hannu bibbiyu, haka zalika kun karɓi wannan manhaja. Haka zalika kun amshi wannan manhaja. Allah ya sa da mu da ku gaba ɗaya mu ji daɗin amfani da wannan tsari. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kwarata kashi na 22. Tsaki ne tare da cewa ka yi haƙuri Duku, ba kamar yadda kake tunani ba ne. Ni ban ma yadda da soyayya ba tun da farko ma kenan. Soyayya tana faruwa ne a cikin wani lokaci mai gushewa da wuri. Wannan shine tabbataccen hasashen da babu irin shi. Ina kaiwa nan na juya na shige ɗaki na. Murmushi Duku yayi bayan tafiyar Sultana. Yace yanzu ta gaya min abin da zan yi kenan. Duk da abin da na faɗa mata sai da ta yi min gaddama. Ta yarinta na faɗa soyayyarta. Yawancin abubuwa sukan zo da aibi, ku tsaya ku ga za ta faɗa soyayyata da wuri. Miƙewa ya bayan ya gama surutan shi, ya fita babban falon, mukullin motar shi ya ɗauka ya fita. Ina tsaye a jikin windo ina kallon shi har ya shiga mota ya bar gidan da gudu, ban san inda zai je ba. Kuma ga dukkan alamun ba zai kwana a gidan ba. Murmushi ne tare da yin magana ƙasa-ƙasa, na ce sauka lafiya. Yana fita na dawo na kwanta saman katifa na jabar na lullaba. Na rufe idanuwa na ina jinjina irin wulakancin da duka ya mana shi mai kuɗi. ‘Yar madara dabba ce, amma duk lokacin da na ji an kira sunan mage ko na ganta sai magina ta faɗo min a rai da duka ya bi ta kanta da mota. Wulakancin da ya ma babana a ranar da ya wanke min uban da ya fi kowane uba a wurina da ruwan taɓo. Lokacin da ya buga min kanshi har na suma, uwa uba ƙarshen wulakancin da ya keta min mutuntaka ta. Idan ma har zuciyata ta bari ƙiyar duka ta goge a cikinta ba zan yafe wa kaina ba. Ɗaukar fansa ƙudirina ne kuma muradina ne. Ko ba daɗe ko ba jima sai na kafa wa duka tarihin da ba zai taɓa goguwa a rayuwar shi ba. Magana cewa idan na kawo masa na 20 zai rufe ƙofa da ni, na yi masa rata har abada, na yi masa nisan da ba zai kamo ni ba. Yadda annabi ya gagara arna haka na gagare ka Duku. Sa'a ɗaya kawai nake nema fita daga hannunka, amma da zarar na zare to kwanakin haraka sun soma. Dukan stiyarin mota duka ya a daidai wannan lokacin, ya ce wallahi ƙarya kike. Dan tun da ya fito daga gidan zuciyar shi tana faɗa mashi Sultana tana son shi. Tabbas kuma akwai wannan soyayya domin ya ga soyayya shi kwance a cikin idanuwanta. Da safe tun da ne sallah asuba ne wanka na shirya cikin kayan makaranta. Jakata na ɗauka da sauran kuɗi na da ban kashe ba na yau babban falo. Na daɗe dan na bi ƙarfin awa ɗaya amma babu duka babu alamar shi, kuma babu mota ko ɗaya a gidan. Tun ina zama na marmari har na fara gajiya na kwanta, sai dai na kalli agogo ne tsaki, gani nake lokuta ma ba sa sauri. Raina fa ya gama ɓaci sosai dan har na yi tunanin kila ba yau zan koma ba. Karfe 9:46 na safe ya shigo gidan. A kasalance ya fito daga cikin mota ya nufo falo. Kallo uku ne ya mishi kafin ya iso na kau da kaina. Kamar yayi kuka, dan yanayin fuskar shi ya nuna rai a haɗe kamar hadarin tsakar dare. Da sallama ya shigo falon bai ko kalli inda nake bai wuce ciki. Na amsa sallaman na gaishe shi bai amsa bai wuce. Murmushi ne a zuciyata nace kila matar shi ta ci kaniyar shi. Mugu kenan sai a lahira a gane halin shi. Sai da ya bata awoyi biyu sannan ya fito. Tun da ya fito ƙaramin falo kamshin turaren sa ya fara zagaye cikin gidan nan. Lungu da sako bana tunanin akwai inda kamshin bai kai ba. Kamshin turare mai daɗi mai jefa mutum cikin wani irin bakon yanayi mai wahalar mantawa. Bayan kamar minti 2 ya iso cikin babban falo, wallahi dole ta sa na juya dan yanda daga kamshin in ga wace irin shiga yayi haka. Dan na san ba zai yi wannan kamshin a banza ba. Yanayin kamshin na san yanayin haɗuwar da zai yi kuma ba a magana. Dan duk yanda zan misalta muku kyawun Duku za ku kamar shiri ne abin. Gaskiya Duku yana da kyau fiye da duk yadda mutum yake zato. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin wayayyen namiji ɗan gayu mai sauran shiga rai kamar Dukku ba. Ko ta ina babu ta inda mutum ya isa ya kushe shi, sai dai wani halin daban dan ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Dukku yana da aji, yana da nutsuwar da ko mace ta yi nutsuwar shi ta ci alabuɗa. Bai da yawan dariya haka kuma bai cika murmushi ba. Idan kuma ya ji mugunta ya fara dariya kai kanka sai abin ya burge ka. Domin dariya tana mishi kyau. Haka kuma murmushi ke ƙara ƙawata kyawun shi. Kuma yanayin ɗaure fuska ma dai yana mishi kyau gaskiya. Ido na suka sauka akan idon shi, gaba na yanke ya faɗi. Ya sha ƙananan kaya abin shi, ya yi kyau cikar zatinsa da kwarjininsa ya ƙara fitowa sosai. Bai kalle ni ba, yayi kamar ma bana wajen. Sai da ya zo daidai inda nake zaune ya ce, mu je. A jiya zuciya na sauke na ɗauki jakata na bayan shi, dan shi tuni ya fice daga falon. Lokacin da na fito har ya shiga mota, ina buɗe murfin mota zan shiga baya na gan shi zaune a gurin. Fuska a haɗe kamar an aiko mishi da saƙon mutuwa. Kawai dai na ji babu daɗi yanayin yanda yake ta haɗe rai. Duk na kama kaina haka nan na ji duk na takura. Jakata na fara sakawa sannan na shiga na rufe na kalli wani gefe daban ba na direba ba, kuma ba na Dukko ba. Yau ba Al'amin ba ne yake jan motar, wani mai girman kan bala'i ne. Kamar jira yake na rufe ƙofa ya figi mota kamar zai tashi sama. Sai da muka fara biyawa Alheri Clinic, a can matar Dukko take. Sai da ya fara fita ya je dubo ta, bai wani daɗe bai dawo, yana gaba wata kyakkyawar budurwa tana biyo shi a baya, har suka iso wurin mota. Bude mota ya ɗauki wayan shi da ya bari a lokacin da zai je wurin Sadiya. Gaba ya koma ya zauna, ita kuma ta shigo baya. Kallo na ta yi ƙasa da sama sannan ta yi tsaki tare da faɗin wata kalma da Turanci. Amma ko me tana yin magana da zafi.
Daga kaina ne na kalli cikin madubi inda duka yake kallo na. Sam yau idan shi hankalin shi da tunanin shi baya wurina. Da gudu direba ya sauko daga inda aka tanada don ajiye motoci. Ya iba hanya ya ci gaba da falala gudu babu ji babu gani. Sai da muka yi tafiya sosai sannan ta sake faɗa irin kalmar da ta faɗa daga farko tana hararata. Shiru ne ban yi magana ba. Bayan wani lokaci ta ce au, na manta a shida da ƙiƙiya nake magana. Jahila karuwa banza karuwa gofi. Wani irin ɓacin rai na haɗiye da kyar numfashi na ya fara yawo tsakanin duniya da lahira. Ta ci gaba da cewa ƙaryar banza wacce iyayenki suka kasa baki tarbiyya, barbaɗaɗɗiya da ke diyar ɗan caca. Murmushi ne mai cin zuciya amma ban yi magana ba dan na fahimci tana da sauran magana. Ci gaba ta da cewa ni sweetheart baya ɓoye min komai. Murmushi ne mai cin zuciya amma ban yi magana ba dan na fahimci tana da sauran magana. Ni sweetheart baya ɓoye min komai. Ni na ce yi min renin ki zuwa ranar da za a ɗaura mana aure. Za ki dawo gidana kuma gidan mijina da zama. A nan zan fara baki azabar tsotsayin da yasa kika shigo rayuwata. Sadiya ma da ta min hawan ƙawara ya ƙirga lamarin ta ya ƙare. Za ta tafi duniyar mutuwa babu jimawa. Murmushi ne da gyara zamana na kalle ta sosai sannan na ce idan kin isa ki sake maimaita abin da kika faɗa da farko. Na ce jahila. Ni ba jahila bace dan abin da na sani ko uwarki bata san shi ba. Ina da ilimin addini 60 ce a kaina. Sakara izufin ki nawa ki? Ta yi shiru. Na ce to kin ga dan caca tun a nan ya nuna tarbiyyar shi ta fi wacce babanki ya baki. Da kika ce min karuwa tabbas ni karuwa ce. Ba za ki shaida hakan ba sai na kasa tallata a bakin titi, uban naki idan ya gani zai kwasa. Ni da kika gani kamar dan silif nake, ko mutum bai ci ba sai na burge shi. Idan kuma har ya taɓa kwanan zai taɓo cikin, idan bai ci ba sai ya lashe hannu. Tabbas zan nuna miki kaidi na da kuma illa kira na karo da kika yi. Matsalar ki da Sadiya ba tawa bace ba, amma tabbas sai ubanki ya taɓa nan da nan ya maida miyan shi. Na faɗi magana tare da nuna mata wuraren da idan take iya gani. Sannan na ce, da ke da duk duk na fi ƙarfin ku kuma kin yi gangancin shigowa rayuwata. Abin hari na ya koma biyu, daga yanzu nan zan ci gaba da harki kuma in hari dukku. Mari ta kai min nima na rama, daga nan muka ci kumi da kokowa daga zauni. Da sauri dukku ya juyo ya ce, me haka kuma? Cikin ɓacin rai na ce, ban sani ba bakin munafiki da kai. Zaro ido ya ce, ai baki nake tambaya ba. Cike da masifa na ce, ni ma ai baki nake ba amsa ba. Ashir yi fakin, in ji Dukku. Da sauri ya gurji gefen titi ƙi yayi fakin, har lokacin ba mu daina bige-bige ba. Ni Dukku ya fara fidduwa tunda ni ce a saitin da ya buɗe murfin motar. Yana fusgo ne ya mare ni, ya ce ni ne munafikin an mata? Kafin ya sauke hannun shi ni ma na zabga mishi mari, na ce kai ne mana munafikin dama akwai wani bayan kai? Da sauri Ashir ya kau da kanshi, murmushi Dukku ya ce an mata ni kika mara? Na ce waye kai? Dukkan banza dukkan wofi? Fitowa ta daga cikin mota ta kama ni da kokowa. Duk da bani da ƙarfi na firgice sosai dan na tsani jan aibata babana. Kokowa muka ci gaba da yi duk ya riƙe ni na sake fusgewa muka ci gaba da faɗa. Ya ƙara riƙe ni sosai, hannun dama shi ya riƙo min ƙuguna da shi. Hannun hagun shi kuma ya ɗago min fuskata kowa yana kallon ƙwayar idon kowa. Cikin magana shi mai sa nutsuwa ya ce an mata, yau kuma dukkan ni banza da wofi. Ni an mata? Kin min adalci kenan? A gaban mutanen da ke ganin girma na zaki tozarta ni? Me yasa baki min jiya ba? Me ya zafi haka? Haba an mata. Ya ƙarasa magana kamar zai yi kuka. Cikin kuka na ce cewa fa tai babana ɗan caca kuma kai ne kace mata ni karuwa ce kuma karya fa, jahila fa, daƙiƙiya fa, balbaɗaɗɗiya fa. Wai babana bai bani tarbiya ba. Irin wannan shaida za ku yi wa baba? Tsare ne da idanun shi masu ɗaukar hankali sannan ya ce, to ki yi haƙuri. Rufe idanuwa na ne ce in yi haƙuri a aibata min babana? Duk ya ƙara cewa ki yi haƙuri. Buɗe idanuwa na ne tare da cewa wallahi babana bai kasa bani tarbiya ba, kuma kai zaka shaida haka wata rana. Saki ni. Saki na yi bai gaddama ba. Mota na koma na ɗauko jakata na zo gaban shi na zazzage ta. Na ce ga jakarka nan ga sauran kuɗin ka nan. Idan na je gida zan ba da cikon a kawo maka. Ina faɗin haka ne gaba. Duk ya ce ina zaki je? Juyawa ne cike da ɓacin rai na ce zan je gidan uban da ya haife ni ne. Na san darajar ɗan caca kuma na san mutuncin shi. Kallon inda budurwar take ne na ce sunana Maryam Aliyu Binna Sultana. Ki fara kuka tun daga yanzu domin kwanakin bakin cikin ki sun soma daga yau. Mafita ɗaya kawai shine ki mutu ki huta. Amma tabbas ba zan goge ƙudurina akan ki ba wallahi wallahi wallahi. Kamar sakare haka duk ya tsaya yana kallo na. Nuna sa ne dukkansa da ɗan yatsa sannan na ce ga ta nan ga ta nan ku. Goge hawaye ne na yi gaba cikin ɓacin rai. Duk ya sake cewa wai an mata me yake yi haka? Tsayawa ne amma ban juyo ba. Nace idan ka sake min magana sai na tona maka asiri. Dariya duk ya mai shiga zuciya ya ce to me riba ki idan kin tona min asiri? Ai asiri na da naki a haɗe yake. To na tunda ba riƙe miki baki ba. Amma ki sani idan kin tona shi sai kin fara neman hanyar da zaki rufe shi. Saboda tabbas wata rana zaki zama ni, ni kuma zan zama ki. Ki je abinki amma duk abin da zaki ki na hankali da tunani. Cikon kuɗi kuma da yake magana ba ki ba da wani abu ya shiga tsakanina da ke. Nake ganin mutuncin ki da kimar ki saboda kina da wani matsayi na musamman a rayuwata da zuciyata, wanda kuma ta dalilin sa nake ɗaga miki kafa. Duk abin da ya fita daga hannuna na gama da shi har abadan abada. Kuma zuciyata ta faɗa min cewa ko kin tafi sai kin dawo. Bata taɓa faɗa min ƙarya akan ki ba, duk abin da ta faɗa min gaske ne. Idan aka ce min an mata ta mutu, ina da yakinin in zuciyata ta ce min a'a, to tabbas idan na zo zan ganki kina numfashi. Sauka lafiya, amma ban da kukan dare dan ina da buƙatar bacci a wannan lokacin. Ki yi kuka da safe ki yi da rana, amma idan har kika yi kukan dare ga nan zan dawo. Kallon budurwa ya nuna mata da hannu, ki koma mota mu je. Shiga ta shi kuma ya biyo bayana. Gaba na sha ya ce amma ta, kake so ki abin da zai zama matsala a rayuwarmu. Ki manta da abin da ya faru a baya mu fuskanci sabuwar rayuwa. Cikin kuka na kalle shi na ce har ƙarshen numfashi na bana fatan na sake kasancewa da kai wallahi. Kuma.
Kuma zuciyarka ta faɗa maka gaskiya, tabbas zan dawo, amma ɗaukar fansa ce za ta dawo da ni. Murmushi ya tare da cewa, haba yarinya, duk ne fa. Kin manta ni ne na koya miki? Ni ne kuma ni ne na fara koya miki. Idan daɗi kika ji ko zafi, duk ni ne dai. Ruwa idan da rabanka cikinsa ko ka zuba a kwando bai maka yoyo. Ni ba abin farauta ki ba ne. Zaki duk jarumtarsa yana ganin kiman mafarauci. A wancan karan su ma kika yi, a wannan karan ma za ta sake faruwa da ki, ba su ma ba har jinya sai kin yi. Idan kin dawo ɗaukar fansa za ki gane duka ba sa'an wasan ki ba ne, domin sai na baki azabar da sai kin yi fitsarin wahala bayan kin dawo daga duniyar suma. Tsoro na zai shige ki a lokacin da kika kasance da ni a shimfiɗa ɗaya. Idan kuma duk baya nan zaki kuka bacci ya gagare ki. Gidan biki ko suna duk yana tare da ke a zuciyarki, domin zan zame miki garkuwa. Da hannun dama shi da kina hagu ya ce, wallahi jarumi ɗaya ake a ƙarni. Ni ne jarumin wannan lokacin. Duk ku jarumin maza ne kuma ke da kanki zaki faɗa. Ki je ki dawo, ina nan ina jiran ki. Idan kuma soyayya ta dawo da ke, ƙasa ya kalla yana nazari, bayan wani lokaci ya kalle ni ya ce, tabbas zaki zo zuwa gare ni kina roƙon da baki soyayya ta. Na ce wa ni? Ya ce tabbas ranar za ta zo. Nuna kaina ne tare da ci gaba da cewa, ya haƙuri Dukku, ka manta da wannan wasan kwaikwayon dan har abada hakan ba zai yiwu ba. Murmushi ya tare da taɓa daidai saitin zuciyarsa, ya ce ina da tabbacin zaki so ni kamar yadda na faɗa. Ko kina da tabbacin cewa ba za ki taɓa sona ba? Na ce eh, har abadan abada. Murmushi ya ce ƙarya kike yi. Na ce da gaske nake. Na ce za ki gani, ni ma na ce za ka gani. Girgiza kanshi ya ce jiki abinki. Ci gaba ne da tafiya, har yanzu yana tsaye a wurin da na bar shi. Motoci masu komawa Katsina ne ta ɗagawa hannu har Allah ya sa na samu masu rage min hanya. Shiga ne na nufo Katsina yayin da Dukku ya shiga suka kama hanya Abuja. Budurwar Dukku kuma ga wayarta a hannuna, domin da na koma mota dama ba jakata na koma ɗaukowa ba. Domin abin da ya sa na fito da jaka don kasa zargini na sace. Na san idan suka yi gaba za su yi tunanin wurin fitowa ta yada ita. Baba da mama da kowa nata yana cikin waya. Tunda Dukku suka tafi yake kukan zuci, daren jiya da an mata ta san irin matsalar da ya fuskanta akan ta da bata baɗa mishi ƙura ba. Abin da ya faru tsakanin sirri ne, babu wanda ya sani sai shi sai ita sai Allah. Yana bata mutuntakar mutuncinta da ya ɗauka, amma yarinta ta hana ta kusantuwa gare shi. Abin da ya faru jiya, bayan duka ya faɗa wa amma ta yana santa, tafiyar ta kawai ta bar shi zaune a falo kamar wani sakarai. Bata daɗe da shiga ɗaki ba daɗi ya ce yana neman shi, duk abin da yake ya bar shi ya zo. Shi ne ya tashi ya fita babban falo ya ɗauki makullin mota ya fita, kuma a gaban idon Sultana ya bar gidan. Bayan ya je gida a falon daɗi ya samu Al'amin gurfana a gaban daɗi. Kallo ɗaya mishi ya ɗauke kanshi tare da samun guri shi ma ya zauna can nesa da daɗi. Bayan ya zauna ya gaishe da daɗi ya amsa, shi ma Al'amin ya gaishe da Dukku. Dukku bai amsa gaisuwar ba. Kallon Al'amin daɗi ya ce kira mishi Umar. Miƙewa Al'amin yayi kafin ma ya fita daga falon Umar ya shigo, saboda dama tuna an kira shi bai sami isowa da wuri ba ne. Bayan ko ya zauna daɗi ya kalli Al'amin ya ce, ga babana nan, sake faɗar abin da ka faɗa. Shiru Al'amin yayi, daɗi kuma ya kalli Umar bayan Al'amin ya ki magana ya ce, Umar, wace yarinya ce take zaune da baba? Da sauri Umar ya kalli Dukku, amma shi ba su yake kallo ba yana kallon wani wuri daban. Cike da fargaba Umar ya ce, wallahi daɗi ni dai ban sani ba. Dadi ya ce to ai ni Al'amin ya ce min ya ajiye mace a gidan shi na Goruba Road. Bayan ni na san babana baya hudda da mata, shi yasa hankali na ya tashi. Umar sake kallon Dukku yayi, amma har yanzu Dukku fuskar nan tashi kamar yadda take kullum, kuma har yanzu baya kallon su, kawai dai yana sauraron su. Dadi ya ce ƙarya zaka min ne? Ya tambayi Umar. Umar ya yi shiru. Dadi ya ce Al'amin, yanzu ina yarinyar take? Tana gidan har yanzu? Gyara zama Dukku ya ce tana gidan daɗi. Amma lokacin da na fito na barta ta yi bacci. Na yi kuskuren rashin sanar da kai, amma dan Allah ka yi haƙuri. Na yi amfani da magana da kace na zama mai kyautatawa duk wanda na ga rayuwar shi tana buƙatar taimako. Yarinya ce karama, shekarunta ba zai wuce shekaru 18 ba. Kuma na baka labarin ta kwanakin baya, ita ce yarinyar da muka yi faɗa. To yanzu mun daina faɗan ne. A tsawace daɗi ya ce diyar ɗan caca? Karuwar babana. Cikin ladabi duk ya sauke kanshi ƙasa tare da rufe idanuwan shi. Dadi ya ci gaba da cewa duk ƙoƙarin kare martabar ka da nake ni zaka ɓata wa siyasa, ka ɓata min suna har cikin jihata? Ni zaka zubar da mutunci? Ka ɗauko karuwa ka ajiye a gidanka ka bar matarka ka je ka kwana da 'yar iska? Mara tarbiyya wacce tafi ƙarfin iyayenta? Ita ce wacce kake ganin kai ne zaka gyara mata rayuwa? Masifar da ta sa iyayen da suka yada ta ba karama bace. Kai shine ka je ka ɗauko ka dawo da ita rayuwa ka kai sarkin imani da tsoron Allah. Kana siyasa zaka ɓata wa kanka suna? Ka zubar da kanka mutunci a idanun duniya? Ina amfanin mu'amala da karuwa? Ko zaka dafa Alƙur'ani kai rantsuwa ka ce baka neman yarinyar nan babu wanda zai yadda. Da yarin taka baka mata ba sai yanzu da shekaru suka fara hawanka? To idan da rashin lafiyar matarka ne, muminka ta nemo maka auren ɗiyar yayarta, shikenan na kashe maganar. Murmushi Dukku ya tare da cewa gaskiya daɗi ban tsara zama da mace uku ba a rayuwata. Ita ma Sadiya haƙuri ne kawai na amsa, amma ni gaskiya mata uku sun yi min yawa. Wannan karan ba zan amsa ba, ka yi haƙuri. Cikin ɓacin rai daɗi ya ce wallahi idan dai ina numfashi a duniyar nan ba za ka aure karuwa ba. Sakaran banza da baka san macen da ya kamata ka aura ba. Shi aure da ka gan shi yana buƙatar cancanta, mutuntaka, asali da nasaban mace. Banda kake sakare ka rasa wacce za ka aura sai karuwa. Karuwa kake tunanin za ta zama uwar ƴaƴanka? Ni wallahi ko jirgi zan siya bana buƙatar da hannu sai sabo. Shi yasa ba zan iya auren bazawara ba. Amma kai dan baka kishin kanka har kake tunanin auren karuwa. Wallahi da ka san kanka ko mace ba za ka nema ba. Na tsani wani ya amfani da abu ne ya amfani da shi. Saboda tsanar da na yi wa hakan ma yasa bana sauka a hotel. Duk jihar da ka gani babu inda ban da gida, babu ƙasar da ban mallaki gida ba. Dan na tsani wani ya shiga wuri na shiga. Wawa sakare da kai. Idan baka fita harkar yarinyar nan ba za ka haɗu da fushi na. Dadi kai haƙuri ka san. Tsawa daɗi ya masa ya ce na san me? Ko za ka mutu ba zan ji komai ba babana. Duk ya sake magana daɗi ya ce fita bana son ganin ka.
Jiki a sanye Dukku ya miƙe fita. Ɗakin mom ɗin shi ya nufa, ita ma faɗa ta mishi sosai, domin Allah kaɗai san abin da Alamin ya faɗa akan Sultana. Ita ma wata yayi shi da isowar ta kenan Najeriya ta zo ganin Sadiya. Ta sako bakin ta yi wa Dukku faɗa tare da cewa ka dai ji kunya wallahi. Kuma ka yi asara, ka rasa wacce zaka so sai diyar ɗan caca? Abun kunya tun nasabarka da mutuncin gidanku, ka je ka auro mana diyar marasa asali? Jikar matsafi diyar ɗan caca karuwa. To ka faɗa min ita me za ta haifa? Kalle da ta zo, jiya da take ta rayuwa, wace irin tarbiyya za ta ba 'ya'yanta? Gaskiya duka ka bani kunya. Da ina alfahari da kai amma duk ya tare ta da cewa amma yanzu kin daina ko? To ki je ki ta daina wanki, kuma ki fitar da bakinki, idan ba haka ba kuma duk abin da ni ke kika jawo kanki. Mummy ta ce rufe min baki mara kunya, ko ita ma halin karuwancin zaka nuna mata. Duk ya ce to ta ƙara aibata ta ga yadda zan yi da ita. Wallahi sai na zane mata jiki tas. Idan kuma tana ganin zaki hana da dake ta, ta fito waje wallahi sai na bi ta kanta da mota na wuce. Wani irin mari momi ta yi mishi, dan ta san halin duk da kafiya, idan dai ya ce zai yi sai yayi, idan kuma ya rantse akan abu ko za a mutu baya kafara sai ya aikata wallahi. Kallon yayi shi ya ce, akan ki aka mare ni ko? Jinjina kan shi tare da miƙewa ya ce zan haɗu da ki. Ta ce ni ai ba akai na aka mare ka ba, akan karuwa dai. Cikin ɓacin rai ya nufi wurinta, Mummy ta ce idan ka taɓa ta ban yafi maka ba shanyayye. Dariya ya tashi ta tare da cewa aikin san karo ko ba asiri akwai bariki mai wahalar goguwa a zuciya. Wallahi duka ka ji kunya, diyar da ka isa ka haifa, ai ko baka haihu ba ka kalli dan abokinka. Fita duk yayi daga ɗakin dan idan ya tsaya komai zai iya faruwa. Wurin motar shi ya samu Umar, kuma Umar shine ya faɗa wa duka cewa Al'amin ne zo faɗa wa daɗi komai. Kuma ya dora da cewa idan ma aure mai gida zai gaɗi yayar shi. Shine ya kawo ta gidansu Dukku kuma ta yi sati tunda ta zo Dukku bai taɓa ganin ta ba sai yau. Kuma daɗi shine ya tirsasa Dukku ya je asibiti ya ɗauke ta, ya tafi da ita ya ajiye ta a Kaduna. Tunda ta zo ita ce take kula da Sadiya, tana kyautata wa kowa na gidan. Ita kuma Momi ta riga ta yanke shawara, kawai Dukku zai aure autar ɗiyar yayarta. Kuma duk zakin da yarinyar ta yi wa Sultana wallahi Dukku bai ji ba. Bai san suna yi ba, dan hankalinsa baya wurin sai na can ya tafi duniyar tunani. Al'amin shi ya san komai akan Sultana kuma shine ya ba wa diyar labari. Ya ce ta faɗa wa Sultana ta ce Dukku ne ba ta labari. Amma ta yamma Dukku zai fara wannan sakin layi bayan bai haɗa Sultana da kowa ba? A gaje na iso unguwarmu, tafiya ta babu jimawa unguwar ta samu ci gaba sosai. Tun daga farkon layin hannun da Dukku ya sisiye har zuwa gaban gidan dawakin shi an buge shi an yi wani irin zuƙeƙen gini. Babu wani makoci da ya rabe shi, baya tare da kowa sai gidajen da ke kallon gidan shi. Waje kawai aka gyara aka cincina mishi fulawoyi. Ciki kuma aka watsa dawakuna da wasu irin lafiyayyen karnukan turawa masu kama da kuraye. An ƙawata gidan da wasu irin fitilu wanda idan dare aka kunna hasken su zai gauraye ko ina da ko ina. Gidanmu na shiga da sallama, Nana tana gani na ta tashi da gudu ta shige ɗaki. Babana na gani kwance saman tabarma. Yana jin magana ta ya karkato da kanshi da kyar ya kalle ni. Kowa ya tsaya yana kallo na, babu wanda ya amsa min sallamar da na yi. Wurin babana na nufa, na durƙusa na kamo hannayen shi nace, "Me ke damun ka?" Kallo na ya cike da tsantsar ƙauna sannan ya buɗe baki da kyar, idan shi ya cika da hawaye ya ce, "Shine kika tafi kika bar ni?" Murmushi ne tare da goge mishi hawaye nace, "Ai ga na dawo. Kana tunanin zan tafi na bakka ne bayan bana iya rayuwa sai da kai? Dare da rana, safe da yamma, yanayin farin ciki da damuwa, halin yunwa ko ƙoshi, babu kowa a zuciyata sai kai. Farin ciki ya dawo, rayuwar kunci da damuwa za ta kama gabanta." Har yanzu babu wanda ya mana magana, ga gida cike da jama'a yayin da mutane suka fara janye 'ya'yansu. Matar Baba Karami ta kira 'yarta gefe, ta ce ki wuce ki tafi gida, annoba ta dawo. Wani yaro ne ya shigo cikin gidan cikin farin ciki, yana barka da dawowa uwar ɗakin mu. Ban kalle shi ba kuma ban saurare shi ba, ina kallon yadda jama'a suke tsami 'ya'yansu saboda zuwa na. Jinjina kaina ne tare da cewa wani yaro a kawo min abinci dan Allah. Sai da ya sara min cau cau, Allah dai ya ƙara kare miki sharri, yayi magana cikin muryar dabanci. Nace amin, shi kuma ya fice. Fitar wani yaro na bi duk wanda ke gidan da kallo, sannan nace duk sannunku. Na dawo, ya mai jiki? Babu wanda ya bani amsa. Murmushi ne na zauna a gefen babana. Ban gama zama ba Amisti ta shigo. Fitowar na daga ɗaki shigowar wani yaro da kwanan abinci. Hafsa, Aisha, Sauda, Zalifa, Karima, sai kuma wata daban wacce nake tunanin ita ce suke zuwa gidanta, wato Asma'u. Murmushi ne tare da miƙewa tsaye, nace dama na san ranar nan tana nan zuwa. Shi yasa na taho gida. Na dawo kuma a tafi nake da sabon salo, na baya ba komai ba ne ba. Ga Sultana, ga Amisti, ga kuma Hafsa. Ku kaɗai nake da damuwa da ku, sauran kuma ban ma san su ba. Alhamdulillah. To, in tsakar gida ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kaka ƙara kaka, labari fa ya ƙara cakuɗewa. Shin anya ko Sultana za ta amince da soyayyar Dukku? Idan ta amince, ya zai da iyayensa, anya su za su yadda ya aure ta? Shin ya Sultana za ta ƙare da Amisti da kuma Hafsa? Duka mu kasance da ku a jibi domin jin yadda za ta kaya. Kamar yadda na gaya muku cewa a duk sati zan dinga hutu sau ɗaya ranar Asabar. To gobe insha Allah za mu yi hutu. Sai jibi insha Allah labari zai zo. Kada ku gajiya, ku ci gaba da like da kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa, haka zalika. Ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.